Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Umma, wallahi na tsani Ahmad yanzu saboda shi bai san damuwar kowa ba sai tashi, sannan uwa uba mahaifiyarsa da facalata. Allah sun tsane ni, Umma. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Allah sun tsane ni, Umma, da za a ba su damar harbe ni, da tuni sun yi yadda suke so da ni. Umma, yaya zan yi yanzu? Dan na san halin Abba, zai iya ce min in koma daga baya. Rungume ni ta yi a ƙirjinta, hawaye na yana ɗiga a kafaɗarta, tana ta rarrashi na har Ammi ta dawo. Tare suka shigo da Abbas, ya ƙura min ido tamkar tsohon maye, ni kuwa haushinsa ma ya sanya ni juyawa kawai ba tare da na ce mishi komai ba. Wasu hawaye masu zafi suna sauko min a lokacin da na tuno da rayuwata ta baya, wanda magogi ba zai taɓa goge mummunan taban da na adana a zuciyata ba, wanda kuma ya fito fili bai kai wanda na adana ba. Labarina. Sauri nake sosai har ina haɗawa da ɗan gudu-gudu. Murmushi ne ɗauke akan kyakkyawar fuskata mai ɗauke da dara-daran idanu masu kama da na Turawa. Dama ni tun ina ƙarama mutane da yawa ke tsokana ta da 'yar Bature. Ba fara ba ce ni, baƙa ce, amma kuma ni kyakkyawa ce. Round face ce da ni, gashi na har gaban goshi. Saje kuwa har wani nannaɗewa yake a kwance tamkar baƙar Ba'indiya. Ina da dimple mai matuƙar tafiya da dukkan ruhi da sanyaya zuciya. Ni ɗaya tilo mahaifiyata ta haifa, bayan ni kuma bata kuma ba har na kai shekara 13. Tun a ƙofar gidanmu na tabbatar da cewa ya Ahmad ya dawo. Na yi murmushi, dimple ɗina ya lotsa ya bada wani irin sirri mai kyau da tsantsar ƙuruciya. Har zan shiga gida sai ga baby ta taho da sauri tana murmushi ita ma. Aminiya ta ce, tare muka taso da ita, a nan bayan gidanmu take. Tana murmushi ta ce, yau ya Ahmad ya dawo. Iya yi ne da ni sosai, don haka cikin yauƙi da yanga na ce, to an riga ki. Murmushi ta sake yi ta ce, to mu shiga a kunce tsaraba da ni. Na ce, to ba zai yiwu ba. Ni kaɗai nake so ya Ahmad ya fara gani, saboda haka ki saita hanyar gidanku. A to ba za ki ƙwace min shi ba. Dariya take har tana riƙe ciki sannan ta ce, oho, wallahi ni dai sai na shiga. Ture ta na fara yi wai ba za ta shiga ba, amma sai da ta ture ni ta shige gidan. Na sanya kukan ƙuruciya ina cewa, wallahi na daina kula ki, banza fara kamar farin fenti. Haka ta yi shigewarta gidan tana yi min dariya. Na shiga gidan ina kuka. Mama uwar gida ce a babban tsakar gidan namu. Tana ganin na shigo ta ce, to shagwaɓaɓɓiyar uwa, me aka yi miki da zaki shigo kina yi wa mutane taɓara? Tsayawa na yi na ce, mama, wai baby ce ta ce sai ta riga ni ganin ya Ahmad. Ni kuma ina tsoron kada ya ce ya daina so na, ita yake so tunda ita fara ce. Wani mugun rankwashi ta gasa min a kaina tana riƙe haɓa ta ce, ke ki ji min shegiyar yarinya wacce ta sha ruwan karuwanci a maman uwarta. In ban da haka ya za a yi a ce kamar ki shekara 13 har kin san wata soyayya? Kai gaskiya Zulaiha bata ji daɗin rayuwarta ba. Ƙwaƙwar son namiji ashe ba ita kaɗai ke da shi ba. ‘Yarta ma ta gaje ta ashe. Ko da yake sanin hali ya fi sanin asali, za ki yi fin haka ma. Don dama ita ma an ce ba ‘yar halas ba ce, ke ma ba don a gabanmu aka yi cikin ba, ai sai mu ce can aka samo ki a yawon sadakar yalla wanda aka gada tun kakanni. Fatilarsa Ammi da ke kusa da ita ta ce, gaskiya kuwa, don wallahi ni tsanar da na yi wa uwarta ita ma ‘yar ba tsira ta yi ba, don ba ni da yadda zan yi da su ne. Mama uwar gida ce ta ce, ni kuwa nake da yadda zan yi da su. Ke dai ki bani nan da kwana 2 wajen da ta fara koyon wannan decoration ɗin sai na san yadda aka yi aka kore ta, don na ji an ce ba ƙaramin kuɗi suke samu ba, don wallahi ba zan so ta je can tana samun kuɗi ni kuma nawa yaran suna nan jiya yau ba. Tafa hannu suka yi suna dariya. Mama Safiya Faccalar su Ammi ta ce, abin da har da kwalliya na ji an ce tana koya. Ai ke fa idan muka zauna ba mu lalata rayuwar wannan yarinyar ba sai mu zama 'yan kallo, ba mu ga tsuntsu kuma ba mu ga tarko. Haka suka dinga dariya har da riƙe ciki don sun gama tsara duk yadda abin zai kasance. A bayan ɗakin Ammi na laɓe ina jiyo duk hirar da suke yi, na goge hawayena. Ina mamakin wata irin zuciya ce da su, ni har mamaki suke bani, a ce su kullum cikin shirya mana mugunta suke su da facalar su Ammi. Wacce kullum rayuwarta a tsaye take, duk abin da ta samu sai nan da nan ya ƙare tamkar ya bi ruwa.
Ina hawaye na shiga ɗakin Ami. Na zauna a falo na kwanta akan doguwar kujerar ta three-seater. Wani kuka ya kubce min. Ina cikin kukan ne Ami ta fito daga sashin Abban. Sosai take kallo na ta ce, "Ke wai wace irin yarinya ce Adawiya ke? Kullum sai kuka, sai ka ce yarinya ƙanƙanuwa." Tausayin Amina ne ya kama ni, na tashi na rungume ta cikin raunin zuciya da ƙuruciya na ce, "Amina, dan Allah wai me yasa su mama uwar gida da mama Safiya suka tsane mu da ni da ke?" Kasa bani amsa ta riƙo hannuna ta zaunar da ni cikin sanyin da ya zamar mata tamkar ɗabi'a. Share min hawaye na ta fara yi tana kallon idaniyata, sannan ta ce, "Adawiya, me yasa kika min wannan tambayar?" Na ce, "Ami, yanzu ne bayan na shigo na ji suna ta zagin mu ni da ke, sannan ina fatin da na ce miki za a yi a unguwar shanu, kuma na ce miki mu aka ɗauka don decoration." Ami ta ce, "Eh, na gane." Na ce, "To shine suna magana, ashe sun ji lokacin da nake faɗa miki. Wai shine suka ce za su yi wani abu a wajen. Ni dai Ammi ba zan je ba wallahi, tsoro nake ji." Ammi ta tsorata sosai don a idonta na tabbatar da hakan. Hawaye suka ƙaru sosai. Na sunkuyar da kaina ina zubar da hawaye. Iya karaya na karaya sosai don bana son burin Amina ya zama tarihi. Ya zan yi da waɗannan mutanen da suka sako ni a gaba haka? Tona musu asiri zan yi ko kuma sanya musu ido zan yi su yi ta cin galaba a kanmu ni da Ammi? Wannan shawarar da na yi ya sa na kamo hannun Amina wacce ta zurfafa a kogin tunani na ce, "Ammi, ni dai faɗawa Abba kawai zan yi." Da sauri Ammi ta riƙe hannuna cikin tsoro ta ce, "Lala, kada ki yi hakan. Haɗin faɗa ne, ko ba yau ba kada ki sake ki yi irin haka, saboda zai zama tamkar kanwa uwar gami ne, saboda haka kada ki sake ki ce za ki yi haka ko babu raina." Hawaye na share sannan na ce, "Ammi, ni ma na yi tunanin hakan, amma zan daure wa zuciyata, ki taya ni da addu'a Allah ya sa kada su yi amfani da damarsu a kanmu." Murmushi ta rungume ni sannan ta ce, "To Adawiya, ki je ɗakin abban ku, ya Ahmad ɗin yana can ai." Da gudu na fita har ina bigewa, ina shiga na hango sa zaune cikin kayan sojoji, sai fara'a yake yana sunkuyar da kansa, wai shi kunyar Abba yake yi yanzu. Ina shiga kamar ya ji a jikinsa ya juyo yana kallo na, ni ma shi nake kallo. Cikin shashanci irin na yarinta na je na rungume sa ina kukan yaushe rabo. Yau shekara ɗaya cif kenan da tafiyarsa ƙasar Inyamurai don ƙaro ilimin na soja da kuma wani training. Da sauri ya cire ni a jikinsa ya ce, "Haba Adawiya na, ya za ki dafe ni haka? Kin san dai yanzu ke babba ce ko?" Ɓata rai ne na koma gefe sannan na ce, "To shi kenan ya Ahmad, ni ba zan ƙara zuwa wajenka ba." Abba duk yana kallon mu yana murmushi, kuma daga ganin fuskarsa ya ji daɗin abin da ya Ahmad ya yi don bai bari na rungume sa ba, saboda tun ina shekara 10 na balaga, kuma a tsarin addinin Musulunci in dai har yarinya ta balaga bai kamata ta rungumi namiji baligi ba. Ganin na yi fushi ya sa ya ce, "Yi haƙuri maman kowa, ba wai saboda wani abu na yi mikin hakan ba, kin ga yanzu kin girma ne." Da wayo da dabara har na saki jiki da shi, aka hau hira kamar ba ni ce ɗazu nake kuka ba. Gwagwala ta kalli su autar mamma ta ce, "A to kun kawo magana mai kyau, dama na yi wannan shawarar saboda ma na san iyayen naku da shegen son 'ya'ya, sai na ja bakina na yi shiru na bar ku da su, don yanzu sai ka ga 'yar shigowar da ake gaishe ni a ƙi zuwa. Yo ni na so haka? Tunda iyayenku mata na haɗa ni da 'ya'yana, ya zan yi ne wai?" Sai da ta fashe da kuka sosai har da majina, tamkar wacce aka daka, haka ta yi ta kuka. Autar mamma ta ce, "Yo mu kuma sai ki dinga ɗora wa iyayenmu, mu ma fa da kika gan mu duk muna son su, mu ma ba za mu rarrashe ki ba, kya yi kya gama." Jakadiyar Gwaggwala ta tuntsire da dariya. Ai kuwa Gwaggwala ta ce, "Yi min shiru mai haƙora biyu, idan da kin san munin da wannan wangamemen wawulan bakin naki yake idan kina dariya, ai da kin daina." Baki ɗayanmu muka sanya dariya. Gwaggwala ta jefa musu wani mafici irin na gidan sarauta wanda ake saƙa sa da gashin ɗawisu da na jimina. Sai da suka yi raharsu sosai sai ga Galadima ya shigo. Fuskar nan tamkar an baɗa masa garin kunu saboda haɗe ta da ya yi. Da sauri auta mamma da bestinta Amira suka tashi tamkar sun ga namijin jimina. Me kuwa Gwaggwala za ta yi? Dariya ta ringa ɓaɓɓakawa ta ce, "'Yan jar uba kawai. Wa ya ce muku Barna gabas take? Da kun tsaya kuna min rainin wayo." Gaishe ta yi sannan ya samu waje ya zauna, yana ɗan huci, yana goge gumin da ya jiƙa masa fuska, tamkar wanda ya tsallen wrestling. Suna fitowa suka fara leƙawa ta window don su ji me zai faru tsakanin Galadima da kuma Gwaggwala, musamman ma Amira da ta dinga murmushi don ta san Gwaggwala dole za ta yi masa magana. Jakadiya ta kawo musu tufa da kayan marmari don kusan mutanen da ke cikin gidan Sun san shi da mugun son kayan marmari. Ya ɗauki tufa yana yi wa jakadiya godiya da yake mutuniyarsa ce, kusan ita ce ma ta yi rainonsa ita da Gwaggwala, don ita ce ma ta yaye shi. Yana shan tufa ɗin zaƙinta na karaɗe sashen jikinsa da ruhinsa. Ya lumshe lumsassun idanunsa masu kama da na mage yana tuno da yaran da ke gidan marayu. Yawancinsu abin tausayi ne su, saboda babu wani mai kula da su tunda iyayensu suka zo suka ajiye su, sai suka ɗauke ƙafafunsu suka daina ko da leƙa su. A duk sanda zai ci abinci sai ya tuno da waɗanda ba su da gata, sai ya ji dama duk marasa gatan duniya zai iya yaye musu dukkanin labulen talaucin da ya nannaɗe su. Yana cikin tunanin muryar Gwaggwala ta dawo da shi daga nannauyin tunanin da ya fara yi. Galla masa harara ta yi sannan ta ce, "Ji wata masifa don Allah, yaro ɗanye da kai mai shekara 30 daidai shine don tsabar ɗaurawa kai wahala ka zauna kana tunani. Tukunna ma tunanin me kake haka?" Kallon nan nasa ya yi mata wanda mutane da dama ba Gwaggwala ba suke ganin cewa ai rainin hankali ne, amma ko kusa ba haka ba ne. Tsabar gadon jinin sarautar da ya yi ne ya kawo haka, don tun yana yaronsa kakansa ke tsokanarsa da namijin jimina, ƙoƙarin kallon ƙasa gare shi. Sai kuwa Gwaggwala ta zabura tana buɗe ido ta ce, "Iye, dan ƙaniyarka ni kake yi wa wannan kallon? Yo an gaya maka ni ma irin 'yan matanka ne Turawa da ka bari a can garin da ka baro? Masu ɗan ɓingi-ɓingin siket ɗin nan? To maza ka tuna a gaban Gwaggwala kake." Murmushi ya dan ya san dama in dai ya zo wajenta sai ya yi dariya. Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Uhum." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, sai kuwa ta kalle shi ta taɓe baki sannan ta ce, "Uhum. Ai ni matarka nake tausayawa wallahi, saboda ta auri muskilin namiji, ka yi ta gana mata azaba." Yanzu ma bai ce da ita ƙala ba, sai kuwa ta ce, "Yauwa, dama magana nake so mu yi da kai, dama da baka zo ba zan je har fadar baban naka, magana ce akan aurenka dama." Da sauri ya waro ido tamkar ya ga abin tsoro. Ko da Amiru ya shigo babbar masarauta ya kasa tsaye ya kasa zaune, ya rasa wani irin tunani ma zai yi. Da ya ga kamar hakan ba zai amfana masa komi ba, sai ya wuce sashen Fulani wato mahaifiyar Galadima. Fulani na ganin Amiru a wani hali ta sallami bayinta waɗanda ke taya ta hira da bata labari. Don Fulani bata da girman kai ko kaɗan, ita da bayinta suna hira sosai kuma tana musu ihsani sosai. Amiru ya zauna yana ɗan buga hannunsa cikin ɗayan hannun. Fulani ta tsorata sosai ta ce, "Yaron albarka, wai lafiya kuwa?" Kallonta ya yi da jajayen idanunsa sannan ya ce, "Fulani, akwai gagarumar matsala a rayuwar Galadima. Ban san me yasa kullum yake janyo wa kansa damuwa sannan mu ma ya dinga son ya janyo mana ba. Gaskiya in dai haka ta ci gaba da faruwa zan cire hannuna a kansa saboda abin da ya yi ya yi yawa. Gwara tun wuri mu yi wa tufkar hanci. Idan ba haka ba zai jawo mana masifar da ba za mu iya fita daga cikinta ba. Sannan mu rasa ruwan kogin da zai wanke wa wannan mummunar dauɗar." Har lokacin Fulani bata gane inda ya dosa ba. Cikin hargagi ta ce, "Haba Amiru, wannan wace irin magana kake? Ban gane wata masifa ba. Don Allah ka fito da ni a cikin tafkin duhun da ka jefa ni." Share wani gumi mai ɗumi ya yi sannan ya ce, "Fulani, ina zargin Galadima fa yana da ɗa." Wani irin mugun zaro ido ta yi tana dafe ƙirjinta. Alkyabbar da ke jikinta ta ji ta jiƙe sharkaf da gumi. Kanta ya yi mata wani irin mugun nauyi tamkar an ɗaura dutse. Jiri da juwa ta fara ji. Ta ga garin ya zama kala biyu. Kai hatta Amirun ma koma mata ya yi gida biyu. Ta dafe goshinta tana salati. Ganin hakan ya sa Amiru ya tsorata sosai. Ya ƙaraso inda take amma kafin ya zo ta zauna. Tana ɗan ɗaga masa hannu alamar ya ja da baya. Ba ta buƙatar taimako. Ta danne daidai saitin zuciyarta tana kiran sunan Allah. Kuka take so ta yi amma ta kasa kukan, hankalinta da natsuwarta duk suna kan ɗanta namiji tilo wato Galadima. Ɗa namiji tilo na mai martabar sarkin babbar masarauta. Cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, "Amiru, ka san ba na son zancen da ba na gaskiya ba. Shi ya sa duk inda ƙarya take ba na zama a wajen. Saboda haka ka faɗa min gaskiyar lamarin abin da ya faru." Duk abin da ya faru tun fitarsu har zuwa rabuwarsu babu abin da ya ɓoye wa Fulani, da kuma ɓoyayyen sirrin da ya gani da idanuwansa duk sai da ya bata labari, bai rage mata komai ba. Sosai gabanta ya tsananta faɗuwa ta dafe ƙirjinta. Lokacin ne kuma ya ciro wayarsa ya nuna mata hoton yaron. Hannunta na karkarwa ta amshi wayar ta tsura wa yaron ido tamkar mai son gano wani ɓoyayyen lamari. Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Shi kenan Galadima ya cuce mu, ya cuci kansa. Yanzu bayan ta'asar da ya tafka a baya bai tsaya haka ba har ciki ya yi wa wata ta haife masa ɗan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, idan mafarki nake Allah ka sa in daina." Kuka take sosai na tashin hankali. Amiru ya yi.
Da na sanin faɗa mata dan baya son ciwonta na hawan jini ya tashi, amma ya san babu yadda zai yi, dole sai ya faɗa mata. Dan idan bai gaya mata ba yanzu, duniya ta sani, sai ɓacin ran ya fi wanda take ciki a yanzu. Ɓacin rai ya hango ƙarar a fuskarta sannan ta ce, "Aminu, kira min shi a waya ka ce masa duk abin da yake ya zo, ina jiransa." Sosai gaban Aminu ya faɗi don ganin irin halin da take ciki. Sai kuma tausayin amininsa ya tsarga masa dan bai san wani irin hali zai shiga ba idan ya ga ya tona masa asiri. Bugu biyu ya ɗauki waya. Daga yadda Amiru ya yi masa magana ya tabbatar akwai gagarumar matsala ne. Ya ja wani irin numfashi, ga kuma wata matsalar, ga ta Gwagwala da take neman jefa su a ciki, wai sai ya yi aure. Shi ya rasa wacce irin tsohuwa ce wacce ba ta son a zauna lafiya. Da matsanancin fushi ya fito daga sashen Gwagwala, sai ihu take tana cewa, "To duk fushinka aure dai an yi an gama kuma da ‘'yar uwarka, sai in ga yadda za ka yi da ni. Mutum sai baƙar zuciya tamkar sarkin macizai." Tana ta sababinta, jakadiyarta kuwa na ta dariya har su Amira da autar Mamma suka dawo daga laɓen da suka yi wa Galadima. Daga wajen Abba muka fito ni da Yaya Ahmad, sai zolaya ta yake yana cewa, "Tab autar Abba, kin ga kuwa yadda kika koma?" Sun koyar da kaina ne na ce, "Ai kai ma ka girma ya Ahmad, gashi ka yi wani ƙwanji kamar ɗan dambe." Murmushi ya yi min mai ƙayatarwa, ya gaida mama uwar gida wacce ba ta da wata sana'a sai ta zama.
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.